Fa turƙashi. Al'umma dai na ci gaba da jinjinawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani bisa namijin ƙoƙari da yake yi ba dare ba rana, a yayin da a yanzu haka aka hango fuskokin jami'an gwamnatin CNSP tare da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani sun kai wata ziyarar bazata a Libri da ke yankin karkarar Samira domin jinjina wa jami'an tsaro da suke aiki ba dare ba rana a wannan guri, tare da ƙara ƙarfafawa al'ummar garin Libri gwiwa, domin a sakamakon wani hari da 'yan ta'adda suka kai a garin a watannin baya, wanda ta jawo 'yan garin da dama suka yi hijira daga wannan gari. Amma bisa ƙoƙari da kuma jagoranci irin na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, a yanzu haka dai al'ummar wannan gari sun dawo tare da murna da kuma farin ciki domin ci gaba da rayuwa kamar yadda dai kuke gani a yanzu haka. A don haka ne ma Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya kai wannan ziyara ta musamman tare da ba da doka da oda da kuma ƙaddamar da rabon kayan abinci domin jin daɗi da walwala ga al'ummar wannan yanki. Kamar yadda dai kuke gani a yanzu haka, al'umma dai sun yi cincirindo tare da dafifi da kuma murna sakamakon ganin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a wannan ƙauyen nasu. Wannan al'amari dai ya tabbatar da cewa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani na ci gaba da son talakawansa, na son ci gaban jamhuriyar Nijar, ƙauyuka da kuma birane, kamar yadda a yanzu haka dai al'amarin ya kasance. Bayan da haka kuma ɗauke muke da wasu labaran da rahotannin, inda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya jagoranci zaman majalisar ministoci, inda ya shawarci 'yan kasuwa kan sassauta farashi domin al'ummar jamhuriyar Nijar su amfana duba ga gabatowar watan Ramadana, tare da wasu al'amura dai da za su kai su komo a cikin wannan gwamnati tasa. A cikin wannan taro na majalisar ministocin, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi batutuwa da dama domin ci gaban jamhuriyar Nijar. A don haka ne muke ɗauke da rahotannin kamar yadda za ku ji a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Ba zato ba tsammani, a cikin wannan halin ne al'ummar garin Libiri da ke yankin karkarar Sabira da su da jami'an tsaron da ke wurin suka waye sahiyar Lahadi a cikin murna, farin ciki da kuma girmamawa bisa ga wannan ziyara ta bazata da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai musu domin jinjina ma jami'an tsaro waɗanda ba dare ba rana suke tsaye tsayin daka domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Haka zalika shugaban ƙasa ya je ne domin ƙarfafa gwiwar al'ummar garin na Libiri, waɗanda kamar yadda kuka sani, a sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kai ma garin a ranar 11 ga watan Disamba na shekara ta 2024 da ta gabata, 'yan garin da dama suka bar wannan gari. Amma bisa ga oda ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ilahirin al'ummar wannan gari na Libiri sun dawo a cikin garinsu saboda an tabbatar musu da matakan tsaro da kuma tsari na musamman. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa ya sa an tayar da motoci na OPVN shaƙe da abinci, shinkafa, sukari da sauran kayayyakin masarufi domin tallafa ma al'ummar garin na Libiri. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da kanshi ne ya soma rarraba wannan taimako zuwa ga wannan al'umma ta garin Libiri. Daga nasu ɓangare, al'ummar garin na Libiri cikin farin ciki da murna matuƙa sun kai gaisuwa ta musamman da jinjina da kuma alasan barka.
Mu tsare mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin garuruwan mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin gidajen mu. Allah taimake mu da taimakon sai mu tsari sai mu da kariya.
Mu sanar da ku cewa dai a wannan ziyara ta bazata, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yana tare da rikiyar ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, General Salifu Modi, da sauran mambobi na majalisar ceton ƙasa waɗanda suka dafa masa baya. Wannan yana ƙara tabbatar ma duniya cewa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya shaƙa a zuciyar shi cewa da taimakon talakawan Nijar, al'ummar Nijar kakab baki ɗaya shine babban burinsa, kuma shine.
Tsarin da ya zo da shi domin ceton Nijar da kuma ƙoƙarin gina Nijar sabuwa akan mafificin tafarki.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da wannan rahoto. Gaba dai gaba dai shugaban ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman, da fata Allah zai kama ma ƙasar Nijar da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Har yanzu dangane da ajandar shugaban ƙasa, inda a ranar jiya Asabar ne Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci. Yayin wannan zaman, muhimman kudurka ne aka zartar na gudanar da ayyuka na gari a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Har yanzu Bizo Abubakar ya fassara mana wannan zaman a cikin wannan rahoto.
Da farkon wannan taron majalisar ministocin, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya buƙaci gwamnati ta mai da hankali sosai wajen wayar da kan al'umma dangance da kyawawan tabi'u da suka shahi taimakekeniya da ƙamnar juna da kuma dafa ma juna. Hasali ma a ja hankalin 'yan kasuwa akan yadda ya kamata su sassauta farashin kayayyakin masarufi a albarkacin wannan wata na Ramadan mai zuwa. Shugaban ƙasa ya ce yana da kyau a ce 'yan kasuwa sun kawo tasu gudunmuwa wajen sassauta farashin na Ramadana, sannan kuma a rayu cikin aminci a duk faɗin ƙasa. Daga ɓangaren gwamnati, shugaban ƙasa ya ce gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da iya ƙoƙarin da take yi domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Haka zalika gwamnati za ta iya ƙoƙarinta domin yin sintiri da kuma rikiyar motocin nan na cimaka da sauran kayayyakin masarufi waɗanda ke shigowa Nijar, saboda ba da dama ga 'yan kasuwa su shigo da kayansu a cikin aminci kuma a sauƙaƙe. To don haka shugaban ƙasa ya kira su da su ma su dibi talakawa da idon rahama, su sassauta farashin kayayyakin, sannan 'yan ƙasa su dukufa wajen ci gaba da addu'o'i da alkunuti da kuma roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zama da ƙasar nan tamu ta Nijar lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan Ramadan ya kasance daga gare shi ƙasar mu Nijar ta samu buɗi, buɗi mai yawa, yalwa ta arziki da wadata, ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka zalika ƙasar Nijar ya kasance ta zama farin wata shakallo a sahun ƙasashen duniya. Shugaban ƙasa ya ce taron majalisar ministocin dole ne ya mai da hankali sosai wajen waɗannan ayyuka na wayar da kan al'umma baki ɗaya, hasali ma 'yan kasuwa, saboda a samu sauƙi a duk faɗin ƙasa. Bugu da ƙari, taron majalisar ministocin ya jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan baki ɗaya a game da ƙoƙarin da suke yi dare da rana saboda tabbatar da zaman lafiyar al'umma da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa. A fuskar ofishin ministan arzikin ma'adanai, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin dokoki guda biyu. Ta farko ta ba da dama ga kamfanin nan mai suna Nwajo da ya soma haƙo da arzikin ƙarhen jangaci a cikin karkarar Tabelot da kuma Dabaga da ke cikin gundumar Tchirozérine, jihar Agadez. Shi dai wannan kamfani zai ba da dama wajen samar ma matasa kusan 300 aiki. Haka zalika zai haƙo da wannan arziki na ƙarhen jangaci kimanin ton 2,700 a kowace shekara tsawon shekaru 10 masu zuwa. Sannan shawarar doka ta biyu ta ba da dama ga kamfanin nan mai suna Moradi shi ma da ya haƙo da arzikin ƙarhen uranium a yankin karkarar Danet da ke cikin gundumar Arlit, jihar Agadez. Shi kuma wannan kamfanin a albarkacinsa matasa kusan kimanin 94 ne za su samu aikin yi. Sannan zai ci gaba da haƙo da arzikin ƙarhen na uranium kimanin ton 300 a kowace shekara tsawon shekaru 5, sarrafa shinkafa da kuma yadda za a iya a sayar da ita a kasuwanni a ci moriyarta. Sannan sanarwa ta biyu an saurare ta daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi a Nijar, yaƙi da jahilci da kuma horar da matasa ayyukan hannu. Sanarwa da ministan ta yi akan wata kwangila ta gwamnati ta sayan waɗansu kayayyakin aiki na karatu, hasali ma ilimin Larabci da Faransanci da ya kamata a rarraba a cikin makarantu na madarasa da ke faɗin ƙasar nan.
To wannan kenan. Rahotanni da labarai kuka saurara daga fadar Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani kan yadda aka gabatar da zaman majalisar ministocin kamar yadda ta gudana a cikin wannan mako, wanda al'ummar jamhuriyar Nijar ke ta murna dai da kuma son barka bisa jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Jim kaɗan bayan gudanar da babban taro na muhawarar ƙasa, Janar Abdurrahmani Tchiani ya gabatar da taron majalisar ministoci domin kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar.
Musamman ma duba ga watan Ramadana da yake karatowa, inda ya shawarci 'yan kasuwa da su sauƙaƙawa al'umma kayan abinci da kayan masarufi domin tabbatar da ci gaba da kuma samun walwala da kuma jin daɗi albarkar wannan wata da yake tunkaro mu. Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi batutuwa dai da dama kamar yadda rahotannin dai suka bayyana a yanzu haka, domin nuna ci gaba da kuma kishi da kuma son ci gaban al'ummar jamhuriyar Nijar da kuma tausayawa al'ummar jamhuriyar Nijar. Hakan ta sa batutuwan dai suka alakantu akan wannan zama da aka gudanar na zaman majalisar ministoci. Dukkan al'amuran dai sun gudana ne akan yadda za a ci gaba da kuma yadda al'ummar jamhuriyar Nijar za su samu sauƙi da rangwame bisa wannan hali na rayuwa da ake ciki, musamman ma akan gabatowar watan Ramadana, inda Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya yi batutuwa kamar yadda rahotannin suka bayyana. To Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, ya kuma taimaki Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani wajen aiki tukur da yake yi ba dare ba rana, ya kuma tabbatar mana da alkhairi a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, ya kuma sa wannan wata da za mu shige shi mu shige shi a cikin lafiya da kuma annashuwa tare da farin ciki domin yin ibada, tare da roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya datar da mu a cikin wannan wata mai albarka, ya kuma yi mana gamdakatar baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacin ku ko kuma comment ɗinku a saman section. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.